Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakartar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ba Dai Ka Fi Son Ta Ba, wallafar shahararren marubuciyar nan Ayusha Ilyasu, wacce yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sara take ba da labari, take cewa sai hankalin abbanmu ya karkato kan ummanmu, ya ce ta ci gaba da girkinta. A cewar wai baya jin daɗin girkin Ammi, na Umma na ya fi daɗi. Bai san tsananin addu'ar da muke yi ba ne ya sa shi faɗar haka. Hajiya ce ta katse Sara da hanyar cewa, ai daman addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Tabbas, Sara ta ƙara da cewa, Allah ai ya faɗa cikin Alkur'ani, duk wanda ya dogara da shi zai isar masa. Mamaki ne ya kama Alhaji jin yarinya ƙarama da hankali, ga uwa uba ilimi, ta iya zaro ayoyi da hadisai kamar wadda ake kitsawa. Take ji ƙaunarta ta kuma shiga zuciyarsa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ranar da Umma na ta ci gaba da girki, takaici da baƙin ciki ba wanda Ami bata nuna ba. Har tana cewa, bari munafikin mijin naki ya dawo ya same ni. Ai bai faɗan zaki ci gaba da girki ba. Shine ya zage kuka ƙulla munafurci a ɗaki. Wallahi in dai ni ce Bilki, za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke, tunda ba dai ya fi son ki ba. Maganganun Ami sun yi yawa wa Umma na zafi, sai dai ta danna zuciyarta ta ƙi kula ta. Sai da ta ji abin ya ishe ta, ta ɗago ta ce, ai mu da Allah muka dogara, kuma ba haka kawai ya fi so na ba. Hali na gari shi ke sa a so mutum. Idan mutum yana so a so shi, shi ma sai ya koyi da irin halin, sai ya yi koyi da irin hali, ya ga in ba a so shi ba. Wannan maganar da Umma na ta faɗa ita ta ƙara rura wutar ƙiyayya da gaba tsakaninsu. Fu ta shige ɗakinta tana cewa, za ki gani ne. Umma na ta ce Allah ya sa mu ga alheri. Tun daga ranar ta ɗau gaba da Umma na, har da mu ma ta daina yi mana magana. Hatta ‘yarta Rufaida ta sa ta daina kula mu. Duk ranar girkin Umma na, in ta yi abinci ba ta ci, ba ta barin Rufaida ta ci, ko da yunwa za ta kashe ta. Idan abbanmu ya dawo, ta yi ta kuka, tana faɗa masa ƙarya da gaskiya. Shi ko baya bin ta kan maganarta, tunda ya fahimci duk ƙarya ne, kawai ba ta son zaman lafiya ne, sai dai ya ce ta yi haƙuri. Ganin zama lafiya ya dawo kamar a da tsakanin shi da Umma na ne ya sa Ammi ƙullata sai ta raba tsakaninsu ko ta wani hali. Nan ta fara zuwa gun 'yan bori da 'yan tsubbu da bokaye, a haɗa Umma na da aljanu da za su sa abbanmu ya tsane ta, ya ji baya son ta. Sai kuka ya subuce wa Sara, bata ida ƙarasawa ba. Duk lokacin da Ammi za ta gurin boka, sai ta bari abbanmu ya tafi gurin aiki. Sai ta fita ba tare da ta tambaye shi ba. Tunda Umma na ta fahimci ta fara zuwa gurin bokaye, ta sake duƙufa da addu'a da salloli. Ba dare ba rana, tana kai wa Allah kukanta, ya kare ta daga sharrin da take son ƙulla mata. Akwai ranar da ta dawo daga gidan boka, ta zo ƙofar ɗakin Umma na ta barbaɗa wani magani. Wai in dai Umma na ta tsallaka, shikenan abbanmu zai sake ta. Ita Umma na bata san ta zuba ba. Da ta tashi za ta fito daga ɗakin, ta yi bismillah ta fito. Murna Ammi ta shiga yi ganin Umma na ta tsallaka maganin. Tana jiran abbanmu ya dawo ya sake ta. Amma da ya dawo, sai ta ga bai ce ya sake ta ba. Sai dai ma cewa ya da Umma na ta shirya za su je unguwa. Nan takaici ya ishe ta. Abbanmu suna fita unguwar, ta sa ƙafarta ita ma ta fita. Ashe gurin bokan ta koma take faɗa masa aiki bai yiwu ba. Nan boka ya ce mata, ai sharaɗin maganin su ba a ambaton Allah. Idan ku aka sake aka ambace shi, aiki ya lalace. Jin boka ya faɗi haka ya sa abin duniya ya yi wa Ammi yawa. Ya za ta yi da Umma na tunda ba ta wasa da addini? Sake dabara ta ta koma gurin 'yan tsubbu. Kullum da kalar abubuwan da za ta zo da su, ta yi ta binnewa a gidanmu. Muna kallon ta tana yi tana maganganu da habaici. Umma na bata taɓa tanka mata ba, balle ta faɗa wa abbanmu. Sai dai dagewa da addu'a da muke yi. Haka kullum da abbanmu yana fita ita ma za ta fita, ba za ta dawo ba sai ta daidaici ya kusa dawowa. Sannan ta dawo, don ta san Umma na ba za ta faɗa masa ba. Ganin duk abin da take yi baya kama Umma na, Sai dai zaman lafiya da kwanciyar hankali da yake ƙaruwa tsakaninta da abbanmu. Nan fa ta tashi tsaye da gagarumin asiri. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Dare ɗaya abbanmu ya juya wa umma na baya. Ko ta gaishe shi baya amsawa. Daga ƙarshe ya daina shiga ɗakinta, ya daina cin abincinta, balle ya ɗau buƙatarta. Kuka ne ya ci ƙarfin Sara. Cikin shashsheƙa ta ci gaba da cewa, tun daga wannan lokacin umma na ta fara mugayen mafarkai. Tana bacci sai ta yi ta ihu tana tsorata, tana cewa za su kashe ta. Ga su nan sun taho, ku taimaka min, za su kashe ni. Haka za ta yi ta ihu tana zabura, amma abbanmu ba zai zo gurinta ba. Sai dai ya ɗaga labule ya leƙo ya ce ta yi musu shiru, mahaukaciya kawai. Hana su bacci. Mahaukaciya kawai, ta hana su bacci. Haka za ta rungume ni, haka zan rungume ta ina karanta mata Ayatul Kursiyu har ta samu bacci. Farin ciki a gun Ami ba zai misaltu ba. Haka Umma na ta shafa wata 3 a wannan halin. Kullum cikin dare ba ma bacci. Makaranta ma daina zuwa ne, saboda idan na tafi ban san abin da Ami za ta yi wa Umma na ba. Ganin Abban ya ƙi nema wa Umma na magani ne yasa na je na faɗa wa Kawu Sani, wato ƙanin ummanmu, halin da muke ciki. Zuwan Kawu Sani gidanmu ya ga irin halin da Umma na take ciki. Duk ta rame ta susuce kamar mahaukaciya, ta yi baƙi ba yadda ya san ta ba. Don duk danginsu ba wanda ya kai ta kyau da kwarjini. Ga ta fara mai manyan idanuwa da dogon hanci, idan ta yi murmushi sai wushiryarta ta bayyana, kyanta ya ƙaru. Kasa magana ya yi, kawai kuka yake yi, yana cewa yanzu haka Umma na ta koma. Tambaya ta ya shiga yi, me ya same ta? Me ya janyo mata faɗawa wannan halin? Nan na zayyana masa abin da yake faruwa da yadda Umma na take tsorata. Cikin dare, kalmar da Ami da cikin dare da kalmar da Ami take faɗa wa Umma na kullum, ba dai ka fi son ta ba, wallahi za ta gane ni. Abin ne ya ɗaure wa Kawu Sani kai, shi kanshi kalmar ta yi masa zafi a rai, don yadda fuskarsa ta nuna alama. A take ya ɗauke ni ni da Umma na a motarsa, ba mu tsaya ko ina ba sai gidan magani, tare da cewa zai dawo ya sami abban namu. Sautin kukan su Sumayya ne ya sa Sara yin shiru. Sanda Kawu Sani ya dawo ya samu abbanmu yake tambayar shi ya aka yi ya bar Umma na a wannan halin. Abin da ya fito daga bakin abbanmu sai ya ce bai san ba ta da lafiya ba, saboda ƙin Allah. Kawu Sani ya jinjina maganar da abbanmu ya faɗa masa. Ya za a yi suna gida ɗaya ya ce bai san ba ta da lafiya ba? Kawu Sani shiru ya yi ba tare da ya tanka masa ba, a matsayinsa na mijin yayarsa. Haka muka zauna a gidan magani tsawon wata ɗaya ba tare da ina ganin sauƙi a tattare da Ummana ba, sai dai kullum abin ƙaruwa yake, har ta kai sai dai a kulle ta a ɗaki, in ba haka ba neman guduwa take yi. Ashe daga wannan somi-somi ne, wasa farin girki. Wata rana muka wayi gari Ummana ta fara hauka tuburan, duk wanda ya je kusa da ita sai duka. Amma abin takaici duk wannan halin da muke ciki, abbanmu sau ɗaya ya zo ya gan mu, sai ran da muka cika kwana 35 sannan ya dawo. Ganin haukan da Ummana take yi ne ya sanya jikinsa ya yi sanyi, nan ya shiga nema mata magani ka'in da na'in, saboda tsananin son da yake mata. Alhamdulillah, daga sanda abbanmu ya fara neman magani ne ta fara samun sauƙi. Ganin haka ya sa Kawu Sani ɗaukan mu daga gidan mai magani ya maida mu gidan shi. Har gidan abbanmu yake zuwa ya kawo mana magani ba tare da Ami ta san yana yi ba. Wasa-wasa cikin ikon Allah sauƙi ya daɗa samuwa. Satin mu 2 muna amfani da magungunan, Ummana ta warke. Lokacin da abbanmu ya zo ya ga ta warke, ya ce mu koma gidan shi. Nan fa Kawu Sani ya ce ai bai ga abin da zai sa ta koma gidan ba. Sai da abbanmu ya ta bashi haƙuri kan cewa insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Nan ma da ƙyar Kawu Sani ya yarda, amma ya ce sai ta yi wata ɗaya kafin ta koma. Ba don abbanmu ya zo ba ya haƙura. Sai ran da ta cika wata guda sannan ta koma. Ganin Ummana ta dawo gidan cikin ƙoshin lafiya ya daɗa tunzura Ammi wajen yin asiri. Shi kuma abbanmu bai fasa kawo wa Ummana magani ba, neman tsari ba. Haka kuma mu ma ba mu fasa dagewa da addu'a ba. Haka al'amari ya ci gaba da tafiya a gidan ba daɗi, sai dai zaman haƙuri da muke yi. Duk sanda muke da hira da Ummana tana cewa yanzu Sara haka za mu kasance a gidan ba daɗi, sai na ce ta yi haƙuri har ranar da Allah zai tona mata asiri. Sai ta ce min wannan wace irin masifa ce. Haƙuri nake ƙara bata tare da kawo mata misalai da Allah yana faɗa cikin littattafansa mai girma cewa da sannu za mu jarabce ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da rayuka da 'ya'yan itatuwa, amma ku yi bishara da masu haƙuri, ko kuma za ku ce kun yi imani ne sannan ku ce ba za ko kuma za ku ce kun yi imani ne sannan ku ce ba za mu jarabce ku ba.
Haka zan ta bata haƙuri da cewa jarrabawa ce daga Allah, ita wannan ce jarrabawar da aka yi mata. Idan ta yi haƙuri za ta ga sakayya a gaba, kamar yadda Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri ku yi juriya, ku jira sakamakonku daga Allah. Don haka kowane bawa da akwai gwargwadon yadda ake jarabtarsa a duniya. Wani iya wahalarsa da ya sha a duniya za ta zame masa sauƙi da rangwame ranar lahira. Wani a saka masa tun a duniya, wani kuma a bar shi sai ranar hisabi. Dan Annabin Rahama ya ce, idan Allah ya nufi bawansa da alkhairi, sai ya gaggauta yi masa azaba a duniya, idan kuma ya so sai ya ƙyale shi da zunubinsa har zuwa ranar alkiyama. Haka dai zan ta bata haƙuri da kalamai masu nutsar da zuciya. Na ce mu bar wa Allah zai saka mata, kuma kowane abu yana da iyaka, kamar yadda Annabi ya faɗa. Haka za mu ci gaba da hira cikin jin daɗi da nishaɗi. Lokacin da nake cewa da ita, insha Allah wannan jarabawa alkhairi ce a gare ta. Ta ce kamar ya wahala za ta zama alkhairi ga bawa? Na ce saboda Annabi ya ce, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai ya ɗora masa wata larura. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki idan yana son mutanensa sai ya jarabce su. Duk wanda ya yarda da wannan jarabawar, Allah ya yarda da shi. Haka duk wanda ya fushi akan jarabawar, Allah zai yi fushi da shi. Kawai sai na ga Ummana tana kuka saboda jin wannan hadisai. Ta rungume ni tana cewa, jarabawar da Allah ya min kenan, ya haɗa ni zama da azzalumar mata. Ya Allah ka ba mu ikon haƙuri akan dukkan musibar da za ta same mu. Ka kuma ba mu ikon cin jarabawar da kai mana. Gaba ɗayan mu da muke sauraron Sara muka haɗa baki muka ce amin. Haka muka zauna a kurkuku tsawon wata 5 ba tare da ko sau ɗaya wani ya zo ya gan mu ba, kamar yadda ake zuwa wa sauran 'yan kurkuku. Ummana sai da ta yi wata cuta kamar ba za ta yi rai ba. Shugaban gidan kurkuku ya sa aka faɗa wa abbanmu, amma ya ƙi zuwa. Haka ta ƙaraci ciwonta har Allah ya ba ta lafiya. Tsananin addu'ar da muke yi na ya sa wata ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na rana, abbanmu ya zo ya yi umarnin da a sake mu. Bayan mun fito daga kurkuku, a zaton mu tare da abbanmu za mu tafi gida. Sai muka ji yana cewa kar mu sake mu dosar masa gidan shi. Duk inda za mu je mu tafi, amma ban da gidan shi. Umma na kasa magana ta yi, sai ni ne ƙarfin halin cewa yanzu Abba idan Umma na tana da inda za ta je ta tafi gidansu, ai ni ‘yarka ce, ina zan je? Abin da ya fito daga bakinsa sai cewa yayi, na shiga duniya mana. Ban san lokacin da na faɗi a gurin ba. Ashe suma nai, yana gani na suma ya juya ya tafiyarsa, ya bar mu a gurin. Bayan na farfaɗo ne, Umma na ta ce mu tafi gidansu. Haka muka kama hanya a ƙafa muna ta tafiya har muka je. Da ƙyar dangin Umma na suka yadda muka zauna a gidan, sakamakon Ammi duk ta yi asiri ta raba mu da su. Wani ɗaki da ke hanyar ƙofa gida suka ba mu, ko ƙofa babu suka ce a nan za mu zauna. Ba mu da zaɓi illa zama a cikinsa, don idan ba haka ba, ba mu da inda za mu. Bayan fitowarmu daga kurkuku da kwana 10 ne Umma na ta kwanta ciwo. Ashe ciwon ajali ne, ba za ta tashi ba. Amma duk gidan babu wanda zai leƙo ya duba ta. Ni kaɗai ne ta ɗawainiya da ita. Idan tana numfashi, ƙirjinta ya ta bugawa kamar zuciyarta za ta fito. Lokacin da sa'i yayi, take ce min, Sara ki yi haƙuri da duk halin da za ki tsinci kanki, ki riƙe gaskiya da amana a duk inda kike. Kar ki yarda ki cutar da wani. Dan ni tawa ta ƙare, ba zan tashi ba. Don haka nake miki fatan alheri. Allah ya miki albarka a rayuwarki. Tana kaiwa nan, na ji ta yi salati. Shikenan, ashe wai ta mutu. Kuka na rusa ina ambaton Allah. Jin kukan da nake yi ne ya sanya mutan gidan zuwa inda nake. Suna tambaya ta lafiya? Gawar ummarmu na nuna musu. Suka ƙarasa inda take. Bayan sun tabbatar ta mutu, suke cewa ai gara haka, sun huta da jaraba. Dungure min kai suke yi suna cewa ni ma dole na bar gidan, dan ba zan zauna ba. Ba su bar ni da raɗaɗin mutuwa ba, suka dinga faɗa min maganganun da suka ga dama. Bayan an yi sadakar uku ne, yayan Umma na ya ce na bar masa gidansa. Ba yanda na iya haka na fito ba tare da na san inda za ni ba. Tafiya kawai nake, sai da na ga dare ya yi, na sami wani kango na shiga. Sai da na yi kwana 2 a cikinsa babu ci babu sha. A ɓangaren Ammi kuwa bata san Abbanmu ya sa an fito da mu daga kurkuku ba, sai da ta ji labarin mutuwar ummanmu, sannan ta san an fita da mu. Haka da ta ji labarin yayan Umma na ya kore ni, farin ciki kamar ya kashe ta. Gida ya dawo daga ita sai ‘yarta, ko shi Abbanmu ba shi da kataɓus a cikin gidan sai dai ita. Tsananin yunwar da ta dame ni ne ya sanya ni fitowa daga cikin kangon, ko Allah zai sa na sami abin da zan sa a bakina. Wani gida ne da ke ɗan nesa da kangon na shiga don yin bara.
Na yi sa'a mai wanke-wanken gidan ta haɗo kayan wanke-wanke za ta yi. Roƙarta na shiga yi da taimaka min da ragowar abinci da aka ci aka rage. A wani kwano da ta yi kamar ba za ta bani ba, sai dai ta miƙo min, sabida daga ka gani ka ga siffar mahaukaciya, don na gama fita a hayyacina saboda yunwa da ƙishirwa. Da hanzari na karɓa na koma gefe na rakuɓe na fara ci. Daidai lokacin da na kai wata loma bakina ne, ya daidai da fitowar mai gidan daga cikin gidan. Ganin yadda nake cin abinci hannu baka hannu ƙwarya ne ya sa shi tsayawa yana kallo. Ni kuwa kallon shi ban ƙara yi ba, na ci gaba da ci. Sai da na gama na tashi na miƙa wa mai wanke-wanken kwanon. Ta karɓa. Bakin famfon gurin na ƙarasa na kafa kaina na sha ruwa, sannan na mata. Na juya zan fita ne na ji wannan mai gidan yana cewa, "Ki yarinyar nan in dai ban ni dai ban juya ba sai da ya sa mai wanke-wanken ta biyo ni ta kira ni. Ƙarasawa ne gurin da yake tsaye, na rusuna na gaida shi. Da mamaki ya amsa min, ya zata ko mahaukaciya ce. Tambaya ta ya shiga yi me yasa na shigo masa gida, nan na zayyana masa labari na. Ya tausaya min sosai sai da ya zubar da hawaye. Lokacin da na miƙe zan tafi, ya hana ni tafiya. Gurin matansa ya kai ni, su ma sun tausaya min. Take yawan mai wanke-wanken umarni da mu zauna tare a ɗakinta. Ta amsa da to Alhaji, ba tare da ta musa masa. Rayuwa mai cike da jin daɗi da annashuwa da nishaɗi na tsinci kaina a gidan wannan Alhajin. Duk safiya zan je na gaida shi da iyalan shi, sannan na dawo gurin Iya Ladi mai wanke-wanken gidan, na taya ta aikace-aikace. Idan tana wanke-wanke zan mata sharar gidan, sannan ta je na je na taya ta ɗauraya. Saboda yawansa ba ta gamawa da wuri. Haka dai zan ta taimaka mata da wasu ayyukan da ta saba yi saboda daɗin zama da nake ji da ita. Ba ta taɓa yi min iyaka akan kayanta ba. Ko me za ta yi, ko me za ta yi, ko me nake so ta ce in taɓa shi kai na tsaye. Su kuwa matan gidan daga gaisuwa ba na ƙara komawa gurinsu sai wata safiyar don gudun fitina ko janyo magana, shi yasa ba na komawa. Haka yaran gidan suka saba da su. Haka yaran gidan muka saba da su sosai, da yake a gurin Iya Ladi suke wuni in sun dawo daga makaranta. In kuka ga sun bar ɗakin Iya Ladi, sai dai malamin da yake musu lesson ko wanda yake koya musu karatun addini ne ya zo. Amma haka za mu yi ta wasa da dariya da su. Suna bani girma yadda ya kamata. Haka idan na ji suna karatun Kur'ani sun faɗi wani guri ba daidai ba, zan gyara musu. Har ta kawo suna cewa na biya musu. Haka zan karanta musu har sai sun iya shi. Har sai sun iya. Shi kanshi malamin mamakin yadda suke iya karatun nan nan da nan yake. Ba kamar shi da zai ta Shi kanshi malamin mamakin yadda suke iya karatu na nan da nan yake, ba kamar shi da zai ta nanata musu ba kafin su iya. Alhaji da matansa ba ƙaramin jin daɗi suke da hakan ba. Ranar weekend da safe na je gaida su kamar yadda na saba kullum. Bayan mun gaisa ne Alhajin yake cewa na baro ɗakin Iya Ladi na dawo cikin gidan da zama. Kuma lokacin yake tambaya ta aji na nawa kuma wace makaranta nake yi, don yana so zai kai ni makaranta. Na faɗa masa ajin da nake da sunan makarantar, ya ce insha Allahu Monday mai zuwa zan fara zuwa. Godiya na shiga yi masa ba ƙaƙƙautawa har sai da ya ce ya isa haka, tamkar 'yar da ya haifa ya ɗauki. Haka zama na ya ci gaba da kasancewa cikin iyalin Alhaji cikin jin daɗi. Ashe sharrin amma ba zai daina bibiya ta ba. Kwatsam wata rana na waye gari yaran gidan sun fara min rashin kunya. Tafi tafi ta kai ga suna zagi na ba tare da na yi musu komai ba. Tun iyayensu na tsawatar musu har suka daina tsawatar musu. Ya zamo su ma da kansu zagi na suke da hantara ta. Ba yadda zan yi, sai dai na yi haƙuri ne ta kuka. Ita ma Iya Ladi idan ta gani na fito waje ina kuka, ko kallo na ba ta yi balle ta tambaye ni dalili. Gori da cin mutunci kuwa ba wanda matan gidan da 'ya'yansu ba sa yi min, sai dai in shiga ɗaki na ta kuka. Amma duk wannan abin Alhajin bai sani ba, kuma ban taɓa tararsa na faɗa masa ba, saboda na san duk sharrin matar uba ne yake bibiya ta, ba laifinsu ba ne. Wata rana da daddare Alhajin baya nan, ina zaune a ɗaki ina tunanin ƙuncin rayuwar da nake ciki. Na ji an turo ƙofar an shigo, ko sallama babu. Ɗaga kai na yi don ganin waye, muka haɗa ido da matan Alhaji. Komar da kaina ne ƙasa na ji sun finciko ni sun rufe ni da duka, ba tare da na san laifin da na yi ba. Sai da suka gama duka nan sannan suka rako ni waje suna cewa na bar musu gida. Ba irin haƙurin da ban ba su ba, suka ƙi haƙura, suka ɗanƙaro ni na faɗi da sauri, suka hankaɗo ni na faɗi. Da sauri na miƙe na ci gaba da ba su haƙuri, amma suka ƙi. Har ƙofar gida suka rako ni. Bayan na fito ina jin suna cewa mun huta da masifa, suka saka sakata. Kuka na ci gaba da yi ganin babu mafita. Gashi lokacin ƙarfe 10:30 ta wuce na dare. Shine yasa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce duniya dama? Haka ashe dama duniyar take? Ina ta tambayar kaina ina kuka. Ganin dare na ƙara yi ne ya sanya ni fito hanya.
Nake ta tafiya ba tare da na san inda za ni ba. Shi ne ka ganni ka tsaya lokacin da ka ce na shigo motarka, na ƙi ne don na gwammace na shiga duniya don na san kairin kishiyar uba ba zai daina bibiya ta ba. Duk inda na je za a kore ni, amma ganin ka takura ne ya sa na shiga.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.